ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun yi bayani game da abin da ya shafi komawa zuwa ga Allah, kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga bayinsa waɗanda suke ɓarna a rayuwarsu, cewa su tuba su koma zuwa ga Allah, Allah na yafe laifi baki ɗayansa. Kar mutum ya yi jinkirin tuba da komawa zuwa ga Allah har a zo a cinye shi. Kar mutum ya yi jinkiri, Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe matuƙar mutum bai shiga gargara ba. Amma jinkirin tuba, cewa zan gyara, cewa zan tuba, malam mai Ahalari ya ce alama ce ta taɓewa, alama ce ta shafewar basirar mutum. Ita rayuwar ba a hannunka take ba, balle ka sa lokaci ma wani abun da ya kamata a ce za ka yi, musamman tuba. Musamman tuba, baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba, baka san yaushe ba ne. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham.
الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah kaɗai ya kaɗaita da ilimin tashin alkiyama. Yaushe za a yi tashin alkiyama? Mala'ika Israfil, wadda shi zai busa ƙahon da za a yi tashin duniya, shi ma bai san yaushe za a yi tashin duniya ba. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Allah shi kaɗai ya kaɗaita da yaushe za a yi tashin duniya. Wa yunazzilul gaitha, sannan Allah shi kaɗai ke da cikakken ilimi akan ruwan sama, saukarsa da duk abin da ya shafe shi. Ba a gina shi akan alamu ko hasashe ba. Shi yake saukar da ruwan sama. Idan yau za a yi ruwa, lita nawa zai zuba a garin nan? Allah ya ce shi kaɗai ya sani. Masu hasashe su ma za su iya faɗan lita nawa ne. Idan aka yi ruwan, lita nawa za a tsare a yi amfani da shi, lita nawa zai sauka a ƙasa? Allah ya ce ni kaɗai na sani. Wadda aka tsaran, lita nawa za a sha, lita nawa za a yi wanka da shi? Allah ce ni kaɗai na sani. Wadda aka tsaran, lita nawa za a yi abinci da shi, lita nawa za a yi wanki da wanke-wanke da shi? Allah ya ce ni kaɗai na sani. Akwai wadda ya isa ya faɗi haka?
Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai yake da sani, ilimi game da jaririn da yake cikin cikin mahaifiyarsa. Ba ana maganar namiji ko mace ba. A'a, namiji ko mace ko likita bai iya ganowa ba. Annabi ya ce randa ciki ya cika wata 4 a cikin mahaifiyarsa, Allah kan turo mala'ikan da aka wakilta akan mahaifa. Zai zo kan jaririn, ce ya Ubangiji, wannan yaro namiji ne ko mace? Allah ya ce mishi namiji ne ko mace ce. Arzikinsa, Allah ya ce rubuta mishi biliyan kaza. Ajalinsa, Allah ya ce rubuta shekara kaza. Shaƙi ne, nagartacce ne ko na banza ne, duka a rubuta. Kaga kenan ko da ba a iya gano ɗa namiji ne ko mace ta hanyar scanning, ai shi mala'ikan ya san namiji ne ko mace. To ba maganar namiji ko mace ba, shi ɗan shi wane ne? Ɗan kasuwa ne? Ɗan siyasa ne? Lecturer ne? Manomi ne? Mai kiwo ne? Ɓarawo ne? Akwai asibitin da za a je a yi scanning a gane wannan? Shi yaron a ina zai yi firamaransa? A ina zai yi secondary school ɗinsa? Zai yi jami'a ko ba zai yi ba? Nan ma idan an je TH za a gane? Allah ya ce to ni na kaɗaita da wannan ilimin. Yanzu yadda muke nan, wane ne lokacin da mamarsa ta haife shi ta yi tunanin haka zai zama? Babu. Jama'a mun fahimta? Allah shi kaɗai yake da wannan ilimi. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan. Allah ce ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, ma'ana me gobe zai faru da ita. Akwai wanda ya sani? Gobe war haka gaya mana me za ka yi, me zai faru? Sai Allah. Sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce kuma ba wata rai da ta san a wani gari za ta mutu, ko akwai? A wajen ajalin nan Allah kan rubuta mutum za a karɓi ransa ne tsakanin Bauchi da Alƙaleri. Sai ka samu yana rayuwa ne a Kano ko a Kaduna ko a wani go. Idan ajalin ya zo sai ya biyo hanya, sai a je a ritsa da shi a wannan wajen. Ashe yaushe mutum zai mutu, a ina zai mutu, ilimi ne da baya hannunsa. Wadda ya yarda waɗannan gaɓoɓi haka suke, ya ce bari ya jinkirta tuba sai lokaci kaza, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda haka mu gaggauta tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Allah ce ku tuba zuwa ga Allah dukan akan duka laifuffukan ku domin ku rabauta. To wannan ga mai jin fada, mai jin wa'azi, mai jin gargaɗi, shi yake aiki da shi. Sai kaga ya zo ya gama da rayuwar lafiya wadda bai ankara ba, sai dai ka jera cewa da kaza da kaza, abin da Allah ya ta ambatawa kenan. Ya ce da yayi kaza da kaza, da yayi kaza da kaza, da yayi kaza da kaza. A lokacin kuma duk wannan da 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 din bai zai mishi amfani. Allah ya samu dace. Mun kwana ƙarshen aya ta 61. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 62. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin komai da komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kuma Allah shine wakili akan komai. Turkashi shi ya halicci komai, Kuma shi yake kula da komai. Allah bayi da buƙatar idan ya baka wani abu a ce ya cire hannunsa akan abu. Zai kula da kai in ya baka ɗa, ya kula da ɗa. Yaran da ɗan baya hannunka, yana hannun wani, zai ci gaba da kula da shi. Ya kula da kai, ya kula da 'ya'yanka, ya kula da dabbobinka, ya kula maka da dukiyarka, ya kula maka da lafiyarka, ya kula maka da duk abin da rayuwarka take buƙata. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin komai komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun.
والله خلقكم وما تعملون.
Allah ya ce ni na halicce ku da abin da duk kuke aikata. Wanda ya kera ka, kai ka kera mota, shi ya yi motar ko ba shi ba? Shi wayarin aka maka, aka kunsa maka basira da baiwa, kai kai. Yanzu da wanda ya yi jirgi da wanda ya yi jirgi, wa ya fi burgewa? Wanda ya yi jirgi. Haka ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Duk abin da kuke a rayuwa, Allah ya ce ni ne kaya. Domin inda ya jaye nashi, naka ba zai yi ba. Kai kuma akwai abin da zaka jaye a ce na Allah ba zai yi ba. Shi yasa da yawa mutanen mu ba su godiya ma Allah. Wannan kujera da kake gani a cewa ne shugaban kasa ne ko gwamna ne, ita kujerar yana zaune da a kanta ne bisa alfarmar Allah. Inda Allah zai jaye hankalinsa a ce ya tabu, za a bar shi akan kujerar? Inda za a ce ya haukace, za a bar shi akan kujera? Yanzu kuma sai maganar neman magani. Haka ne ko? Ashe Allah da ya bar shi da ji da gani, ya bar shi da hankalinsa, duk wadda suka taimaka mishi akan neman kujeran, akwai wanda ya taimake shi kamar Allah? Ya kamata a wajen neman kujeran ya saba ma Allah? Bai kamata ba.
والله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin mahaifanku, la ta'lamuna shay'a. Allah ce ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku hankali, la'allakum tashkurun. Allah ce don ku yi godiya ma Allah. Duk ni'imar da kaga dan adam na da ita ta ɗoru ne akan waɗannan ababa uku: jin da yake yi, ganin da yake yi, hankali da yake da shi. Wataƙil inda makaho ne, da ba zai shiga takara ba. Wataƙil inda kurma ne, da ba zai shiga takara ba. Kuma ko da an samu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ce kurame su shiga takaran, makafi su shiga takaran, amma dai in bayi da hankali ai ba zai shiga takaran. Duk wadda ka je ce shi mace iri kaza yake so, don yana ji ne ko yana gani ko yana da hankali. In ba waɗannan, bai isa ya zaɓi mace ba. Waɗannan kuma akwai kamfanin da ake ba da su? Allah ke ba da su. Uwa haka kawai take ganin ɗanta, shi ma yana kallonta, ita ma tana kallonsa. Haka za ta kira ɗanta ya amsa. Wajen ji da ɗanta yake ji ba ta da dabara, hankalinsa ba ta da hannu a ciki. Allah ce to duk ni na baku. To duk wata ni'ima da Allah ya ba ma bawa, ko bawa yake takama yana da abu kaza, ya ginu ne akan wannan. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Wato fa mutum in ba ya kai matuka wajen zama butulu ba, Bai kamata yi watsi da addini ba. Bai kamata yi, domin watsi da addini watsi da Allah ne. Watsi da addini watsi da Allah ne. Mutum in ba ya kai butulu na ƙarshe ba, ai bai kamata ya rabu da Allah ba. Me Allah bai maka ba? Me Allah bai maka? Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin komai da komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine wakili akan komai da komai. Idan direba ya tashi bayan yayi lodi, idan aka ce Allah ya kiyaye, shi kenan komai yayi. Allah ya isa ya kiyaye ko bai isa ba? Ya isa. Idan mutum ya yi noma, ya shuke gonarsa, aka yi addu'a Allah ya sa albarka, ya yi ko bai ba? Duk abin da ka ɗaga rayuwa, in ka shigar da Allah cikin abu, kowa ko da kowa bai sa hannu ba, Allah ya wadata. Allah ya wadata. Lahu maqalidu samawati wal ardi, mabudai.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidu samawati wal ardi, mabudai na taskokin sammai da kasai duka na gare shi shi kaɗansa. Duk abin da ake so a buɗe, Allah ya ce kiɗin yana waje ta. Ba wanda ya isa ya buɗe in ba Allah ne ya buɗe ba. In Allah ya rufe, ba wanda ya isa ya buɗe. In ya buɗe, ba wanda ya isa ya rufe, domin kiɗin yana hannunsa. Wato addini da daɗi, riƙe Allah abun da daɗi. In ka riƙe shi to shine mai komai. Lahu makalidu samawati wal ardi, mabudai na taskokin sammai da kasai, Allah ya ce na ga Allah shi kadai. Lafiya ne yana wajensa, arziki ne yana wajensa, komai taskar abin. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah ya ce wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce ba wani abu, ko menene wannan abun, ko meye wannan abun, illa indana khaza'inuhu, face taskar abun tana wajen. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Allah ce ba mu sassaukar da shi mabayi sai gwargwado sananne, wanda shine maslaha mabayi. Allah ce taskar komi, roba roba, Allah ce duk taskar na wajen mu. Manyan jibajiban nan, Allah ce taskar na wajen mu. Kuɗi, Allah ce taskar na wajen mu. Komai. Wa in min shay'in, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Duk abin da kake nema, Allah ce taskar na gunmu. A nan kuma ya ce mabuɗan na hannunmu. Akwai da sai buɗe maka? Shi ma ba zai iya buɗe wa kansa ba. Wato ka dubi yadda Allah yake ɓanci komai gare shi, yake ɓanci komai gare shi. Wani a shimfiɗa mishi arziki, wani arzikinsa inda za a ce kashe arzikin, kashe kuɗinka ko a kashe ka, shi ma bai san me ya zai iya kashe kuɗin ba. Shi yasa wadda Allah ya mishi baiwa na arziki, na dukiya, ya samu dama. Allah ya samu dama, irin damar da ba kowa yake samunta. Idan ka duba in al'amarin addini ne, duk inda Allah ya zo magana hidima wa addini, da dukiya yake farawa kafin wa kai. Jama'a mun fahimta? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?
أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Tu'minuna billahi
بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce.
Alladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce bana nuna muku wata kasuwanci ba wadda in kun riƙe ta za ta tsere tas da ku daga azaba mai raɗaɗi. Kamar bayi sun ce Allah nuna mana, ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tujahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi, ku tashi ku yi aiki don ci gaban addini. Sai ce bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku, sai ce da kanku. Ita dukiya in tana nan, ko baka je aikin ba zai yiwu, amma akwai aikin da ko kana nan ba zai yiwu ba in ba dukiya. Wadda Allah ya bashi wannan dama ya yi amfani da dama. Ka dubi yanzu rayuwar da muke ciki a cikin Ramadan, ka dubi irin halin da mutane suke ciki. Irin halin da mutane suke ciki. Kuma wato buɗi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗa ma wadda ya ga dama. Inshirahu sadar, wato ya gano hakikanin abu. Wato man sagir, kafin ka samu wani aiki da mutum zai yi ya isa zuwa gun wadda shi ya yi aiki da dukiya, Allah sai ya kai ka jima kana fafata ba. Jama'an gani, idan wani ya ce da dukiya zai yi aiki, kai kuma da jiki za ka yi aiki, za ka jima kana fafatawa kafin ka iso shi. Ba mun karanta hadisin Bukhari, zahaba ahlud duthuri bil ujur ba? Sahabbai ne masu kuɗin su da wadda ba su da dukiya. Wadda ba su da shi suka ce masu kuɗin mu sun wuce, sun tafi da lada sun bar mu, sun kwashe ladar da ke mu sun bar mu. Annabi ya ce to bari in gaya muku abubuwan da in kun yi daku riski wadda ya wuce ku, ko kuma na bayan ku ba zai kamo ku ba. Ya ce musu tasbihi sadaka ne, tahlili sadaka ne, takbiri sadaka ne, tahmidi sadaka ne, ɗauke abin da zai cutar akan hanya sadaka ne. Annabi ya gaggaya musu abubuwa da yawa. Masu kuɗin da suka ji sai suka fara, suka sake dawowa. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mun karanta hadisi a nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce mishi ya Rasulallah, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah? Ya ce tambaya ta ita ce, a cikin mutane wa ya fi soyuwa a wajen Allah? Wa Allah ya fi so a cikin mutane? A tsakanin muminai, tsakanin musulmai, wa Allah ya fi ƙauna? A cikin ayyuka kuma da bayi suke yi, wani aiki Allah ya fi so? Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Mafi soyuwan mutum abun Allah wadda ya fi amfanar da mutane. Jama'a mun ji tambayar da mutumin ya ma annabi, a cikin mutane wa Allah ya fi so? Annabi ya ce wadda ya fi amfanan mutane. Jama'a mun fahimta? Kun ji ya ce wadda ya fi kiyamun laili, wadda ya fi kaza, wadda ya fi kaza, wadda ya fi kaza. A cikin mutane wa Allah ya fi so? Ya ce wadda ya fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan aiki kuma a gun Allah, sururun tudkiluhu ala muslim. Annabi ya ce shine ka shigar da farin ciki ga wani musulmi. Aiki, kai aiki da Allah ya fi so ya ga aikin shine ya ga ka faranta ma wani musulmi yana zaune yanzu ka sa shi farin ciki. Au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wata damuwa da ta dame shi. Wani wa matarsa za a yi wa aiki, ko waɗansa za a yi wa aiki, sun nemi hanyar da za a yi aikin sama da ƙasa sun rasa. Ana neman 200,000, 300,000, Miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, sai ka je ka biya ka ce a yi aiki. Annabi ya ce ba abin da Allah ya fi so ya gani in dai aikin alkhairi ne kamar haka. Aw taqdiya anhu daina, ko kuma ka biya mishi bashi. Bashi ne ya gallabe shi, baya zaune lafiya. In ya farka a bacci da bashin yake tashi, ka je ka biya mishi. Aw taqru da anhu ju'an, annabi ya ce ko kuma ka kori yunwa ga badansa. Abinci ne bayi da shi. Yadda yanzu muke dab da shiga lokacin shan ruwan nan, akwai wanda yanzu haka da shi da yaransa ba su da abin da za su ci. Ka je ka ba su abinci. In dai aiki ne da Allah ya fi so, annabi ya ce to waɗannan ayyukan su Allah ya fi so. To yanzu waɗannan duba aikin masu hali ba? Haka ne. Kaso mafi yawa na ayyukan duk na masu hali. To lokacin da Allah ya buɗe maka wata taska ka wadatu, ka yi amfani da dama. Kuma hatta ayyuka da za a je a yi awu a ranar alkiyama, kaga sadaka, kaga taimakon nan, malam zai kare abubuwa da yawa. Akwai wani asari, asari ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ajali ya ci mishi, jiki ya yi nauyi, ya tara 'ya'yansa duka, yana musu wasiya, yana musu wasiya. Daga cikin abin da ya ambata musu sai ya ce musu, uzkuru sahibur ragif. Ya ce kar ku manta, ku riƙe, ku yi ta tuna mutumin nan mai gurasa. Ƙalu suka ce, wa man sahibur ragif? Baba, wane ne kuma sahibur ragif? Wane ne mai gurasa? Ƙale ce, kana rajulun ya ta'abbat fi sauma'atin 70 sana. Ya ce musu akwai wani mutum, kana ya ta'abbat fi sauma'atin, yana bautan Allah a can ɗakin bautarsa, ya keɓe kansa cikin Banu Isra'ila abin ya faru. Ya keɓe kansa daga cikin jama'a, ya koma bayan gari, ya yi wajen bautarsa, ya keɓe yana bauta ma Allah 70 sana, shekara 70 ya yi a wannan gun yana bauta ma Allah. La yanzil illa fi yawmin wahid, bayi shiga gari sai sau ɗaya duk sati. Duk sati zai shigo gari ya ɗan sayi sabulunsa, omonsa, ɗan abincinsa, in ya gama sai ya haura ya koma. Shekara 70 iya abin da yake yin bautan Allah, ko abokin hira bayi da shi abu. Fasabba shaitanu fi ainihi imra'a. Annabi ya ce wataran ya shigo gari, sai shaiɗan ya rura mishi sha'awar wata mata. Da ya ganta duka kuma al'amarin shi sai ya rikici. Ƙarshe fakana ma'a saba'ata ayyam, sai da ya yi kwana 7 a gidanta suna zina. Summa kushifa anhu gita'uhu. Bayan kwana 7 ɗin nan sai aka yaye mishi yanar da ta lulluɓe shi. Sai yayi kamar ya farka daga bacci. Yanzu ni ne nake zina, ni ne na samu kaina a wannan hali. Ya shiga mummunan nadama da tashin hankali. Fa kharaja ta'iban, sai ya fita daga gidan a cikin tashin hankali yana mai tuba ma Allah. Fakana kullama qata qutwatan salla wa sajada. Idan ya dan yi tafiya kamar nan da bakin ƙofar nan, sai ya tsaya yayi sallah, yayi sujuda, ya roki Allah. Idan ya dan matsa gaba, ya tsaya yayi sallah, yayi sujuda, ya roki Allah.
Ma qata khutwatan salla wa sajada. Duk inda ya dan taka sai ya tsaya a gun, yayi sallah, yayi sujuda, yayi kuka, ya roki Allah. Fa'awahu layli ila dukkani alaihi isna kana alaihi 12 miskina. Yana tafiya, yana sallah, yana sallah. To dare sai ya mishi. Inda dare ya mishi nan, da ya juya sai ya ga wani shago inda waɗansu talakawa miskinai suke kwana a ciki, su kuma irin waɗanda ba su da galifin nan, irin dai wadda a bakin titi inda suka samu su makale su kwana. To sai suka samu wani shago, to a shagon suke kwana su 12 a cikin shagon. Farama bi nafsihi baina rajulaini minkum. Da ya gansu suna kwanci, dare yayi, sai ya shiga tsakanin mutum biyu daga cikinsu, shi ma sai ya kwanta a nan bakin hanya. Ashe waɗannan mutane 12, akwai wani shi kuma mawadaci, ya ɗauki nauyin duk dare yakan kawo musu abinci ba su, yakan kawo musu wannan gurasa ne, ya haɗa musu, ya kawo musu, ya raba musu. Tun da yau da gobe ya san su 12 ne, 12 ne ke kawowa. Jama'a, muna fahimta? To nan sai ga bako ya shigo. Yana zuwa da daddare ne, yana miƙawa, yana miƙawa, shi ma wannan bawan Allah sai ya karɓa. Shi kuma ya ɗauka normal sadaka ce kawai. Da aka gama rabawa, sai ɗaya daga cikin su mutanen sai ce, "Alhaji, ni ban samu nawa ba." Sai ce, "A ku duba ko dai wani ya karɓi guda biyu, kowa nashi ɗaiɗaya ne a hannunsa." Sai ce, "Kai haƙuri, a daren nan ba zan iya, ban san inda zan nemo maka gurasa in kawo maka." Sai ya koma ya yi irin zama na abin tausayin nan. Wannan baƙo, wannan mai laifi da ya fito daga gidan tuba, fadafa'ahu ila rajul alladhi turik, sai ya ɗauki nashi gurasa sai ya miƙa ma wannan, ya ce mishi, "Gashi ka ci." Fa asbaha ta'ibu mayyita. Gari na wayewa aka samu ya mutu, shi wannan mai laifin. Yana mutuwa, ayyukan da ya aikata a duniya, Allah sai ce a auna su. Fawuzinati 70 sana bi saba'in layali, farajahati saba'ul layali. Da aka ɗauki bautarsa ta shekara 70 ɗin nan aka ɗora a skeli, aka ɗauki zinan kwana 7 aka ɗora a wannan gefen, sai zinan ya ja ibadan shekara 70 ɗin. Zina da Allah fa ya ce in mutum ya taba aure a kashe shi, taimakonsa aka yi, wallahi wallahi taimakonsa aka yi. Shekara 70 ba kai ne bautan shekara 23 ko 24 ko kuma kana yin su ne sama-sama. Shi shekara 70 ya yi yana bauta ma Allah. Da aka ɗora bautan shekara 70 ɗin a skelin nan, aka ɗaura zinansa na kwana 7, sai ga zinan kwana 7 ɗin ya kifar da bautan shekara 70 ɗin. Thumma wuzinati saba'ul layali birragif. Sai Allah ce to a auna zinan kwana 7 ɗin da wannan gurasan da ya ba ma wancan, farajhas arragif. Sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7. Farajhar ragif. Da aka haɗa kuma zinan da wannan gurasan, sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7 ɗin ya tsira. Jama'a, mun fahimta? To wannan gurasan fa ba nashi ba ne, kun gani, ba shi ya kawo ba, shi ma an taimake shi ne, ya taimaki wani ya tsira. To ina shi kuma mai kawo gurasan kullum? Don Allah jama'a, ku kalli wannan abu. Udkuru sahibar ragif. Abu Musa al-Ash'ari ce bayansa, kar ku manta da wannan kisan, ma'ana kar ku manta da taimakon jama'a. Rigima da yawa da mutum zai tafi da shi, wannan taimako da kaga kake yi ko sadakoki, sai ka samu nasara. Jama'a, mun fahimta? To shi gurasa yake bayarwa.
Kuma mutane ne ɗaiɗaiku da in ya ba su za su zauna su ci. Idan mudun shinkafa uku yau ka ba ma wani, watakila a gidansa su 10 da su ci. Haka ne ko ba haka ne? Da wannan gurasa da ya bayar, kuma ku duba yadda ya tsallake rijiya da baya a faddaren da zai mutu. Yanzu inda da wancan ibadan da wannan zinan ya tafi, ai da an samu matsala. To Allah sai ya saka mishi saboda tubarsa da komawansa zuwa ga Allah, Allah sai mai goma ta arziki. Haka annabi ya ce, idan Allah na nufin bawansa da alkhairi, sai ya shirya mishi aikin alkhairi gabanin ya mutu. Amin. Jama'a, muna fahimta? Duk wannan jan hankali ne ga wanda Allah ya bashi dama. In ka yi amfani da damar, za ka ji daɗi. In ka ƙi kuma, za ka tafi ka bari a raba gado. Za ka tafi ka bari a raba gado. Masallacin da kai da ka gina, a zo sai an yi mitin wai za a gina maka masallaci, kai da kuɗinka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan ka mutu kan ba sai dai a zo a haɗu da family ana cewa to a gina mai masallaci ba. To me yasa ba za ka cire kuɗinka ka gina ba? In ka gina, kuɗin karewa zai? Kuma yanzu ajiye su da lallaba su da kake, shi ya ajiye maka su? Ba shi ya ajiye maka su ba. Lahu makalidu samawati wal ardi, mabudai na taskokin sammai da ƙasai na ga Allah shi kaɗai. Wallazina kafaru bi ayatin lahi, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, ula'ika humul kasirun. Allah ce waɗannan su ne asarar, su suka yi asara. Wanda ya kafirce ma Allah ya yi asara. Waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, Allah ce su ne asalin asarar. Sai Allah ya ce,
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Ƙul, Allah ya ce ka ce, afa gairar lahi ta'muruni a abudu ayyuhal jahilun. Yanzu wani Allah kuke umurta na da na bautawa, ya ku wawaye? Duk wanda ya kiraye ka zuwa ga bautan wani Allah wawa ne, bai san Allah ba ne. Afa gairar lahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, ayyuhal jahilun. Yace yanzu wani Allah kuke umurta ta da na bautawa, ya ku jahilai? Haka wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun ya gaya wa fir'auna da mutanensa, yace yaya ina kiran ku zuwa ga tauhidi, kuna kirana in zo mu shirka wa Allah?
ويا قوم ما أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ya kauni, ce ya ku mutane na, mali ad'ukum ilan najati wa tad'unani ilan nar. Me ke gare ku? Mali ad'ukum ilan najati ko wa tad'unani ilan nar. Yaya ina kiran ku zuwa ga tsira, kuna kira na zuwa ga kafirci? Ina kiran ku ku zo mu tsira, kuna kira na in zo mu shiga wuta. Mali ad'ukum ilan najati wa tad'unani ilan nar. Wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun yace yaya ina kiran ku ku zo mu tsira, ko kuma kuna cewa in zo mu shiga wuta? Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun. Kuna kira na in zo mu yi kafirci ma Allah. Li akfura billahi, in kafirce ma Allah, wa ushrika bihi, in yi shirka ma Allah, ma li bihi ilm, wadda bani da ilimi akai. Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun, abinda bani da ilimi akai.
Wa ana ad'ukum ila al-azizil ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga mabuwayi mai yawan gafara. Ina cewa ku zo a gafarta mana, kuna cewa in zo mu haɗu mu shiga wuta. Yace me ke faruwa? La jarama anna ma tad'unani ilaihi, ya ce ba makawa, tabbas abin da kuke kira na zuwa gare shi, laisa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah, bayi da amfani a duniya ko a lahira. Kun ga wanda ya san tauhidi kenan. Wa anna maraddana ila Allah, duka makomar mu zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, mabarnata su ne yan wuta. Yace musu fasatadhkuruna ma aqulu lakum.
ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ya ce da sannu za ku tuna duk abin da nake gaya muku. Sun tuna ko ba su tuna ba? Sun tuna. Allah ya ba da labari bayan mutuwan Fir'auna da jama'arsa, duk safiya da marece ana babbaka su a kabari kafin tashin kiyama. Duk safiya da marece. Sun tuna ko ba su tuna ba? Haka ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ni ina mai fawwala al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Allah yana ganin bayi. Allah sai ya ce
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Walaqad uhiya ilayka, Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo kafin ka. La in asharakta, Allah ya ce idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, ayyukanka da su ɓaci, wala takunanna minal kasirin, kuma zaka zama daga cikin wanda suka yi asara. Allah ai ya san manzon Allah ba zai shirka ba. To ana jan kunni na ne, ana jan kunnenka. Labarin sai ya faro daga kan manzon Allah, dan ka san ba da a tsallake kowa ba. Duk wanda yayi wa Allah tarayya ya halaka, ya lalace. Walakad uhiya ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ilal ladina min qablika, kuma mun yi wahayi wa annabawa da manzanni da al'ummomin da suka zo kafin ka, duka mun musu wahayi. La in asharakta, in kai shirka, cewa duk wanda yayi shirka da Allah, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai ɓaci, wala takunanna minal kasirin, zaka zama daga cikin asara. Shi fa Allah a ɓangaren shirka ba sassauci. In dai tarayya ne, in dai tarayya ne, babu. Ai mun karanta a karatunmu na baya misalin da ya ba mu a kanmu na ba mu son shirka, haka ne ko baka ba? Mutum yana ɗan sai da kayan miyansa, wani na zuwa gefensa shi ma ya fara sai da kayan miya, sai kaga yana ɗan sheƙa, eh, yana shan ƙanshi, wai bayi so. Allah ce to ni ne da kamu ina bayarwa ka ce wani ma yana bayarwa. Wannan yana ɗan ɗinkinsa, daga inda wani ma ya zo ya buɗe shagon ɗinki kusa da shi, sai kaga yana ɗan ɗaure fuska. Allah ce to abin da ba ka so ni shi za ka mu. In ka ga mutum ya shiga gida na ta kawo yankin duba, ita ce. Yana ta binciken wayan matarsa, ba ita ce ta motsa ba. To abin da ba ka so, ita kuma yana waya tana ɗan makale tana ji, ba wannan abin ba ne? Abinda ba ki so shi za ki ma Ubangiji. Allah ce waye yadda a cikinku a mai kishiya? Babu. Allah ce to don me da kuma? Ka duba, ina jin Suratul An'am ne da ya jero annabawa, ya ce walau ashraku.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Wa kullum faddalna 'alal alamin.
فضلنا على العالمين.
Wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim.
وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم.
Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Dukka waɗannan annabawa da manzannin Allah. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas wa kullan faddalna ala al-alamin wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullam min as-salihin faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u walau ashraku. Allah ya ce duk gayyan nan inda za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk aikin da suka yi a matsayin su na annabawa da manzanni, Allah ya ce da ya zama aikin banza. To akwai wani farar hula da zai yi Allah ya bashi? Akwai wani shehi da zai yi a bashi? Akwai wani waliyi da zai yi a bashi? Kada ya bata ma lokaci, ka riƙe sunna kawai. Allah ya ce la'in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-kasirin balillaha fa'bud. Allah ya ce bari bauta ma Allah shi kadai wa kun mina shakirin, ka zama daga cikin masu godiya ma Allah. Sai Allah ya ce
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah bisa cancantar Allah ba. Allah ce ba su ga kimar Allah ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah sun ba shi ikonsa bisa cancantarsa ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya zo yake jingina ma Allah abokin tarayya, ya girmama Allah? Ya ba ma Allah hakkinsa? Bai mutunta Allah ba, bai girmama Allah ba, bai yi abin da ya dace cikin hakkin ubangijinsa ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, Allah ce ba su girmama Allah girman da Allah ya cancanta ba, sun tauye hakkin Allah. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, duniya duka, ƙasa dukanta kuma damƙa ɗaya ce ta Allah ranar alkiyama. Akwai da ya sai damƙe ta bayan shi. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi, sammai duka zai naɗe su da hannunsa na dama. Annabi ya ce kuma wakilta ya daihi yaminun, kuma dukkan hannayensa dama ne, ba irin naka ba, abin da wannan hannun zai yi wannan ba zai iya. A hadisi annabi ya ce yaqbidullahu al-arda yawmal qiyama wa yatwi as-samaa bi yaminihi thumma yaqulu ana al-maliku aina mulukul ardi. Allah zai damke duniya damka ɗaya baki ɗayanta, ya naɗe sama duka da hannunsa na dama, sai ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya? Limanil mulkul. Akwai da ya sai amsa? Mai mulkin duniya ya ga mulki na gaskiya da gaskiya, ya ga mulki na gaskiya da gaskiya. A suratu Gafir tambaya zai yi, akwai wani mai mulki?
يوم هم لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Yawma hum Barizun, duka bayi Allah zai sa a fito da su fili, kowa ana ganin shi. Daga inda kake kana hangen kowa, kowa yana hangen ka. Wani irin sahu za a buga a filin alkiyama, ba dama wani ya tare wani, wai a ce wani shi ba a gan shi ba. Barizun la yakfa ala Allahi minhum shay, ba wadda zai koyi ma Allah daga cikinsu. Limanil mulkul yau, Allah zai ce mulki na ga waye a yau? Shi yasa ake cewa ai maliki yawmiddin, mai mulkin ranan sakamako, saboda a duniya ya kasa mulkin, ya danka na waɗansu sassa a hannun waɗansu bayi, ta inda zai ce a yi shari'a a gun gwamnonin su ce ba za a yi shari'a ba. Jama'a mun fahimta? Za a ɗauki mulkin gidanka a danka a hannunka. Matarka ta sa hijabi, za ka yi cewa ba za ta sa hijabi ba. To amma a lahira kai kanka baka da iko da kanka, ba ma waɗanda kake mulkansu. Allah zai ce mulki na waye a yau? Za a yi tsit. Malam, waje ya yi waje, waje ya yi waje. Akwai da ya sai amsa? Wadda ya sai amsa. Ya mai mulkin gaskiya kenan, malikul haq, mulki na gaskiya da gaskiya. Allah ya samu dace. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah amma yushrikun, daga abin da mushrikai suke ma Allah tarayya. Ɗaya daga cikin abun da wannan aya ta isar na saƙo shine tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala sifofinsa ba tare da kwatantawa da siffar wani halitta ba. Allah yana da hannu, yana da hannu. Wasamawatu matwiyatun biyaminihi. Ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, ka tabbatar ma Allah abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mishi, ba tare da kayi tawilin abun ka ce ai ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi, ba tare da kayi tashbihi ba, ka kwatanta wannan abun da na wani daga cikin halittu ko kuma kayi tamsili. A'a, ka tabbatar da shi a yadda yake kuma hakikansa. Sarki ya tabbata ga Allah. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.